A ƙarshe dai shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Mustapha Khamenei ya faɗi matsayin ƙasar Iran game da buƙatar ƙasar Amurka na fitar da tataccen uranium daga ƙasar, ma'ana a zaɓin da aka ba wa ƙasar Iran na cewa a ta fitar da wannan uranium ɗin a cikin ƙasar, ma'ana ta miƙa shi zuwa ga ƙasar Amurka, wanda a halin da ake ciki dai babban matsalar da ta hana wannan sulhu yiwuwa shine batun makomar uranium ɗin ƙasar Iran, wanda a ɓangaren ƙasar Iran take ganin idan ma har matakin ya kai ga dole sai ta fitar da wannan uranium ɗin, za ta iya ba wa ƙasar Rasha ne kaɗai amma ba ƙasar Amurka ba. Sai dai a ƙarshe-ƙarshen nan a Mustapha Khamenei ya faɗi matsayinsu cewa batun ma a cire uranium ɗinsu tatacce daga ƙasar Iran ba batun wannan maganar, dolen dole sai dai a bar wannan tataccen uranium ɗin a ƙasar, saboda cire shi tamkar ba wa ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu green light ne na duk lokacin da suka ga dama su kawo masa hari. Amma kasancewar shi a cikin ƙasar da ganin cewa a kowane irin lokaci za su iya mallakar makaman nukiliya, hakan na ɗan iya dakatar da su, wanda wannan shine sabuwar matsayin ƙasar Iran game da batun fitar da tataccen makamashin nukiliya. Sai dai wani abu da mutane suke gani cewa fa in dai wannan ita ce matsayin ƙasar Iran, to zaune bata ƙare ba. Domin kuwa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya riga ya yi ma Firayim Ministan ƙasar Yahudu alƙawari cewa babu wata yarjejeniya da za ta yiwu tsakaninsu da ƙasar Iran muddin ba a cire wannan uranium ɗin daga ƙasar ba. Kenan kun ga in dai wannan ita ce matsayin ƙasar Iran, yaƙi bai zo ƙarshe ba kamar yadda ake tunanin a wannan gaɓar a batun tattaunawa za a iya zuwa ƙarshe. An tattauna a waya a tattaunawa mai tsawo, shugaban ƙasar Yahudu yana ta iya bakin ƙoƙarin shi, yana faɗi tashi ganin cewa fa kar a sassauta ma ƙasar Iran, a ɗauki dukkan matakin da ya dace a tabbatar fa an raba su da wannan tataccen uranium ɗin. Kai shi a nashi buƙatar ma kawai a ci gaba da yaƙi, a ci gaba da kai ma ƙasar Iran hari, ko da dai ba a samu nasarar ci gaba da cire wannan tataccen uranium ɗin ba, za a yi nasarar a rusa infrastructure, za a iya ƙara karya military ɗin ƙasar a Iran. Sai dai shi a nashi ɓangaren mafitarsa kaɗai yake kallo, tashi ta kanshi da ƙasarsa. Baya kallon mafitar ƙasar Amurka, abokanan da suke taimaka masa ana fafata wannan yaƙi. Wannan shine abin mamaki da al'ajabin. Wato yaƙi ake yi fa, amma idan ka ji an ce soja ya mutu, na Amurka ne, idan ka ji an ce an ɓaro jirgi, na Amurka ne, idan ka ji ana tsadan mai, Amurka ce. Yadda duniya ta fusata ranta yake ɓaci, ana ganin abubuwa sun yi tsada, an shiga damuwa da wahalhalu. Ba fa ƙasar Yahudu ake ɗora ma wannan laifi ba, ƙasar Amurka ake ɗora ma, har lamarin ya kai ga yin faɗa da ƙawayenta. Wato shi gaba ɗaya bai ma kallon mafitar ƙasar Amurka, mafitar kansa kawai yake kallo. Yanzu dai ko me zai faru idan an ci gaba da wannan yaƙi an rusa ƙasar Iran, ko me zai faru da ƙasar Amurka shi ba asararsa ba ce. To wannan karan fa a shugaban ƙasar Amurka yana shan wuta, yana shan caccaka daga gida, wanda a wannan karo fa aka ce a wannan tattaunawa abu ya zama an yi ɗauki ba daɗi a lamarin da ake ganin kamar ma an samu saɓani a tsakanin shugabannin guda biyu. Sai dai an ji shugaban ƙasar Amurka ya fito yana cewa a'a, ai firayim ministan ƙasar Yahudu mutum ne mai kirki, a komai ya umarce shi ya yi zai iya yi. Wanda ya yi wannan magana ne bayan wannan waya da suka yi da ta ɗauki zafi. Shugaban ƙasar Yahudu yana ta ƙoƙari, yana faɗi tashi shi dai a samu a cika musu muradunsu domin hankalinsu ya kwanta, a karya musu ƙasar Iran. Shi kuma Donald Trump ya duba ya ga fa irin consequences da azabar da ya sha a wannan yaƙi na kwanaki 60, ya janyo ma Amurka asarar jirage 42, sojoji masu yawa ɗarurruka sun raunata, base base ɗinsu sun lalace, ga abubuwa suna ta hauhawar farashi a ƙasar, har ana tuhumarsa da cewa ma sun zaɓi mission ɗin ƙarya akan makomar al'ummar ƙasar Iran. Wanda na ga wani bidiyo yana ta yawo a kafafen sada zumunta, wata ba'amurkiya ta fusata tana ta masifa, tana cewa kai duk wannan yaƙi da ake yi ana cewa wani Iran in ta mallaki makamin nukiliya za ta kai musu hari, duk ƙarya ce, ba abin da zai faru. Kai ita tana kira ma da ƙasar ma a Pakistan ta taimaka ta bawa ƙasar Iran makaman nukiliya ƙerarru kawai ta mallake su a huta. Domin sun fahimci cewa su ba wai abokanan gaban ƙasar Iran ba ne, kawai siyasa ce ake ƙirƙirowa a yaƙe-yaƙe, a fitar da kuɗi, a kakkashe mutane, babu wani amfanin haka. Saboda haka ita tana ganin ma fa kawai fa wannan duk raina ma 'yan Amurka wayo ake yi, me zai hana kawai ƙasar Pakistan, tunda akwai ƙawance tsakaninta da ƙasar Iran, ta taimaka ta bata makaman nan kawai ta mallake su a zauna lafiya. Saboda duk ƙarerayin da ake shirya musu a ce ai ƙasar Iran idan ta mallaki waɗannan makamai za ta kai musu hari, za ta ƙona musu ƙasarsu, su maƙiyanta ne, sun gano wannan duk farfaganda ce, ba su da wata matsala da ƙasar Iran. Babu abin da zai faru. Ga ƙasashe nan irin su North Korea, su ma sun mallaki makaman, sun kai Amurka hari ne da sauransu, wanda wannan bidiyo na ga yanzu shi yake ta trending a kafafen sada zumunta. Wato ma'ana dai an fara tafiya tafiya mai nisan da mutane suka fara gane gaskiya.
Wannan yaƙi ne kawai da ake ma ƙasar Yahudu, ba yi da alaƙa ta kusa ko ta nesa da ƙasar Amurka. Ita ƙasar Yahudu ce a zuciyarta take so ta cimma wasu muradai, ta yadda duk yadda za ta rinƙa zalunci ba wanda zai iya taka mata birki, ba wanda zai iya hanawa. Yanzu kuna kallo irin abubuwan da take a Gabas ta Tsakiya. Sauran ƙasashen fa ba wai don ba sa ƙyamar abin ba ne, amma saboda sun riga sun yi kuskure, sun miƙa amanar rayuwarsu da dukiyarsu da ƙasashensu a hannun mutanen da ba za su bari su yaƙi ƙasar Yahudu ba. Wanda wannan shine babbar abu mafi illa da ƙasashe irin su Saudiyya, irin su Qatar, irin su UAE suka yi a tarihi. Wato sun ƙi yarda su building military ɗinsu nasu na kansu, su ƙera makamai ta yadda duk wani abu idan ya taso za su tunkare shi da ƙarfin sojansu. Wai sai suka kawo sojojin Amurka suka ajiye. Wai su ne idan aka kawo musu hari za su taimaka a intercepting, kuma su ne idan za su kai musu hari za su taimaka a kai wannan hari. To ku a tunaninku, irin wannan alaƙa da take tsakanin ƙasar Amurka da Yahudu, wadda duk duniya ƙasar Amurka ba ta da abokiya kamar wannan ƙasa, kuna ganin za ta bari waɗannan ƙasashe su yaƙi ƙasar Yahudu ne? Ba zai yiwu ba. Saboda haka shi yasa take cin karenta ba babbaka. Ƙasashen da suka yi bore ba za su yadda ƙasar Yahudu ta ci karenta ba babbaka ba, ƙasar Iran ce kaɗai. Turkey an riga an sa ta a NATO, Egypt an riga an ƙulla ƙawance a tsakaninsu. Duk wata ƙasa ta musulmi da take da makamin da aka san ƙasar Yahudu ba za ta iya faɗa da ita ba, sai a ƙulla musu ƙawance. Idan kuma aka san za ta yi faɗa da ita, sai a ci gaba da yi mata zagon ƙasa kamar yadda aka yi ma irin su Iraki, irin su Afghanistan, irin su Iran a yanzu, wanda wannan shine salo da tsarin da aka bi aka karya waɗannan ƙasashe. Saboda haka waɗannan ƙasashe na Larabawa sun riga sun tafka babban kuskure wanda a yanzu ba za ma su iya gyara shi ba, babu kuma hanyar gyarawa a nan kusa. Saboda haka ita dai ƙasar Yahudu ita ce yanzu take gani yanzu idan aka gama yaƙin nan an cuce ta, ta yi asara, muradanta ba su cika ba, ta kashe kuɗaɗe maƙudai, ta yi shiri, ta yi tanadi gabaki ɗaya wannan karo muradanta su cika, amma kuma ga shi da alamu ba za su cika ba. Kuma idan wannan yaƙi ya ƙare, na sha maimaita muku, dama ta ƙare, babu wata dama da za ta ƙara samu, domin kuma kun sani a ce a ƙara maimaita kwatankwacin irin wannan yaƙin a tsakanin Iran da Amurka abu ne mai wahala, duba da an san idan aka fara wani sabon yaƙi me zai faru. Ga shi yanzu dai wannan yaƙi ya ja a rufe Strait of Hormuz. A cikin matakan da ƙasar Iran take cewa za ta ɗauka a nan gaba, ba iya Strait of Hormuz ba ne, har da Bab al-Mandeb. Ana rufe Bab al-Mandeb, ina gaya muku, na rantse da Allah, tsadar da za ku ji na abubuwa sai hankalinku ya tashi. Mu dama Allah ya jarabce mu da rayuwa a ƙasar 'yan damfara, azzalumai, macuta. Babu abin da ya haɗa mu da wani tekun Strait of Hormuz, amma a duniya muna ɗaya daga cikin ƙasar da aka fi ko ina ƙara kuɗin man fetur. Daga 800 abu ya koma 1,300 da wani abu, saboda baƙin zalunci da macuta da Allah ya jarabce mu da su a wannan ƙasa, wanda a can ake yaƙi a Gabas ta Tsakiya. Mu da muna da mai a ƙasanmu, muna da refinery da ake tacewa, amma a ce wai saboda ana faɗa a Gabas ta Tsakiya an tare Strait of Hormuz, wai a ce wai man ya koma 1,300. Wannan wace irin baƙar azzalumar ƙasa ce da mugayen mutane a cikinta? Allah ya jarabce mu da azzaluman shugabanni. Wato su ƙasashen ma da ma sai an ƙetare da man ta Strait of Hormuz ake kai masa mai, su ƙasashen ma man su ma yawanci bai ma kai namu tsada ba. Amma mu ta dalilin wannan an ƙara kuɗi ya fi 500 saboda zalunci da zuciya mara alheri irin ta baƙaƙen fata wani lokaci. Wato wannan shine kaɗan daga halin da ake ciki tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka da kuma matakan da ake shirin ɗauka a nan gaba. Ƙasar dai Amurka yanzu ta fara dawowa daga tsakiyar ƙasar Yahudu. Yanzu kamo hannun ƙasar Amurka ake ana kai hari tana a'a, a dakata fa, sulhu zai yiwu. Ma'ana ci gaba da yaƙin nan fa ba lallai ba ne ya haifar da ɗa mai ido. Lallai consequences ya kai consequences. Yanzu na san kowa ya fahimci inda aka dosa. Inda da ne ai sai dai a ringa lallashin ƙasar Amurka kar ta kai harin nan, amma yanzu fa ita ce Yahudu take cewa zo mu je mu kai masa hari. Suna ku dakata fa, sulhu yana nan akan tebur, za a iya cimma yarjejeniya. Wannan shine tsakanin Iran da Amurka. Sai kuma sabon yaƙi da yake ƙara ɗaukan sabon salo, yake ƙara shiga wani mataki wanda yana da ɗan ban tsoro, shine yaƙin Ukraine da Rasha. Wato a kwana biyun nan za ku ji abubuwa sun zafafa. Ƙasar Ukraine tana kai miyagun hare-hare ƙasar Rasha a ƙasar Ukraine, ƙasar Ukraine ma tana kaiwa ƙasar Rasha. Ƙasashen suna ta musayar zafafan hare-hare. Wato abin da yake faruwa shine ƙasar Rasha tana dab da yin nasara ne a wannan yaƙi. Wato duk lokacin da ƙasar Rasha ta yunƙura za ta yi wata nasara, za ku ga an ɗan zafafa kai mata hari, wanda kowa ya san waɗanda suke kai hare-haren nan ba Ukraine ba ne, ƙungiyar NATO ne suke taimakawa a kai waɗannan hare-hare da intelligence ɗinsu da makamansu. Wato a wannan yaƙi za a musu kifa ɗaya ƙwala, nasara ta zo hannun Rasha ne. Shi yasa suka fara intensifying ɗin hare-hare a gurin da ba a tsammani, babban birnin ƙasar Rasha, a kashe civilians, a abubuwa makamantan haka. Wato labari mafi inganci, mafi muhimmanci da yake ƙasa shine ƙasar Rasha ta shirya all out war, wanda a wannan karan kifa ɗaya ƙwala take so ta yi ma Ukraine.
A bayan shekara 4 da aka shafe ana wannan yaƙi. Ma'ana, ƙasar Rasha ta fara yunƙurin ƙwace babban birnin ƙasar Ukraine, Kyiv, sannan kuma da seaport na Odessa, wanda ana kama seaport na Odessa shi kenan an riga an yi isolating ɗin ƙasar Ukraine. Kamar misali a ce ƙasarku idan za a shige ta sai an zo bakin wani teku, sannan sai a haura ƙasarku. To sai yanzu a zo a ce a zo a ƙwace tekun nan, ya zama da ba cikin ƙasarku yake ba kenan. Kun ga kun koma tsallaken wannan teku kenan, kun koma tsallaken wannan teku, kun koma irin a tsibiri, an yi isolating ɗinku, yanzu ba ku da iko da wannan teku. Shikenan, ƙasarku ta zama na irin kullalliyar ƙasar da ba ta da ‘'yancin kanta, irin ƙasar da za ta shiga cikin fatara da talauci, ƙasar da an riga an raba ta da tekunanta. Misali, Najeriya muna da tekun Legas, a ce ba mu da wani teku a kewaye da Najeriya sai tekun Legas, sannan ne ake safarar kayayyaki a shigo mana da su ƙasar nan. Sai a ce mana yaƙi da wata ƙasa ta zo ta ƙwace birnin Legas gabaki ɗaya, ya koma ɓangarenta. Yanzu kun ga kenan maganar mu samu tekun da za a shigo mana da kaya cikin Najeriya babu. Shikenan, sai dai magana irin ta ƙasa da sauran gurare. To shine misalin da na kawo muku akan Odessa seaport, wanda wannan birni na Odessa idan Rasha ta nasarar ƙwace shi, ta yi isolating ɗin ƙasar Ukraine. Sannan kuma babban birnin ƙasar Kyiv, ai kuma kun san labari ya riga ya ƙare, ta keta ƙasar gida biyu kenan, ta ƙwaci rabi, wanda a yanzu ana magana ta ƙwaci ɗaya bisa uku ne. Amma a wannan sabon yunƙurin da take so ta yi, tana so ta keta ƙasar Ukraine ɗin biyu ne, ta bar musu rabi, ta riƙe rabi. Ta san cewa idan ta yi wannan aiki akwai abubuwa da zai taso manya-manyan martani daga ƙungiyar NATO, ta iya yiwuwa ma abu ya escalating ya zama yaƙi na duniya. Shi yasa aka ga yanzu haka magana da nake gaya muku, ƙasar Rasha ta fara atisayen harba makamai masu linzami, makaman nukiliya. A yanzu haka maganar da nake yi da ku, na ga bidiyo daga Al Jazeera cewa ƙasar Rasha ta yi mobilizing ɗin troops ɗinta, ta kai su ƙasar Ukraine tare da makaman fa nukiliya guda fa, da irin su Oreshnik, an faka kai su ƙasar Belarus. Ana so za a fara ƙaddamar da wannan hari. Idan aka fara ƙaddamar da wannan hari a cikin Ukraine, ƙungiyar NATO ta taso, to za a fara gaba da gaba kenan. Wanda wannan hari, wannan operation ɗin da ƙasar Rasha za ta fara yi, za ta fara yi shi ne tsakanin bodar Belarus da bodar Ukraine. Ita ma ƙasar Ukraine na ji an ce shugaban ƙasar Zelensky ya yi mobilizing ɗin troops su zo su tarbi dakarun sojojin ƙasar Rasha, wanda wannan shi ne karo na farko da aka kai ga irin wannan mataki a wannan yaƙi, wanda ake ganin zai iya escalating ya zama wani abin da ba a tsammani, ko kuma dolen dole ƙasashen NATO su back up, su bar ƙasar Rasha ta cimma muradanta don a zauna lafiya a duniya gabaki ɗaya. Idan kuma suka ce za su yi involving, to abubuwa dai kun san me zai iya biyo baya. Wannan shine kaɗan daga halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya da kuma halin da ake ciki a ƙasar Rasha. A nan zan dakata. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.